Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar dai yadda kuka gan mu a wannan kotu mai albarka a cikin garin Katsina, akwai doka ta hana sha da sai da giya wadda gwamnatin jihar Katsina ta yi. Kuma insha Allahu wannan dokar har kowane lokaci muna ƙoƙarin kare ta don mu kare al'ummarmu daga shiga haɗurra na shan miyagun abubuwa kamar giya da ƙwayoyi da sauransu. To da wannan ne muna cikin tafiya muka ga wannan mota da ke bayana tare da ɗauke da wannan giya, kuma cikin hukuncin Allah muka yi ƙoƙari muka bi shi har inda muka nemi taimakon su jami'an tsaro, suka taimaka mu don kama wannan giya. Kuma muka kama ta, muka kawo ta a wannan GRA police station, inda su ma suka yi bincike suka gabatar da mu a wannan kotu mai albarka. Kuma mai shari'a ya tabbatar da cewa yanzu wannan giya za a je a zubar da ita, a faffasa ta da izinin Allah.
A kun gamsu da hukuncin?
Mun gamsu da hukunci. Ai dama mu abin da ba mu so ci gaba da laihin, ba abin ma da ya yi laihin balantana a yi laihin. Insha Allah wannan giya yanzu, kamar yadda mai shari'a ya ambata, za a lalata giyan nan. To da izinin Allah kuma yanzu ne za a lalata ta. Kaga ai babu ma abin laihin balantana a yi laihin da izinin Allah.
A ba ku tunanin cewa shi mai shari'a ya ba da dama ga su waɗanda ake zargi akan in suna da muradi na ɗaga ƙara su yi?
Wannan gaskiya ne, shine adalcin. Mai shari'a ya ba su dama cewa in suna da dama su ɗaga har wani lokaci da ya ba su, kuma in suna da damar za su yi, in ba su da damar sai a yi abin da ya dace wanda shari'a ta yanke hukunci a kan shi da izinin Allah.
Ta ɓangaren ku, me mataki na gaba?
Matakinmu na gaba, musamman gwamnati, wannan hisbar da ake ƙoƙari a kaddamar su, a mai da hankali, saboda akwai laihuhukan nan da yawa wayanda suke shafar ita gwamnatin. Mu da muka yi wannan aikin taimaka ma gwamnati muka yi, kuma cikin hukuncin Allah idan ta fuskanci wannan abin taimako ne a gare ta, don aikin ta ne mu muke yi. Ya kamata a kaddamar da kwamiti na board of trustee ne ake ce musu na Hisba board, na Hisba board. Bayan an kaddamar da Hisba board, a bata makaman da ya kamata, jami'an tsaro su shigo ciki don a taimaka ma wannan aikin. Wallahi ayyukan da ake yi na wannan yanayin da muke ciki yanzu abin duba ne. Akwai mataye ƙanana wanda suke fitowa daga gidansu shiga gidajen karuwanci, akwai gidajen giya na ɓoye, akwai maza mata duk da suke cikin wannan abubuwan. A taimaka ko kan maganar zaman aure, zamantakewa auren nan ya kamata ita ma a duba. Mafi yawancin abin da ya fi yawa yanzu matsalolin da ke zamantakewa na aure da su iyaye. Wannan shi ne.
A to me fatan ku dangane da tabbatar da ita hukumar daga ɓangaren gwamnati?
To da yake ciki nike ni yanzu, ina fata Allah ta'ala ya tabbatar da wannan al'amari insha Allah.